Duniyar bincike a ɓangaren yanayin ciwon ido kaɗai, ciyawar aloe vera, aloe vera ga ta nan mai ɗaci, akwai mai ɗaci, akwai mara ɗaci. Tana da nau'i ta kai kala 70. Shekara 3000 da suka gabata, duk inda za ka ga wajen ibada ko na musulmi ko na kirista, to a wannan gurin wannan aloe vera ɗin suke shukawa su kewaye ta, saboda da zarar cuta ta yi attacking ɗin jikin ɗan adam, ita za a ɗauko a sarrafa ta. Me gare ta? Ɗaci, ɗaci gare ta. Yau da za ka iya yin wata dabara, ka samu zaitun ka jajjaga ta, ka samu zaitun ka ɗora shi a wuta, ka ɗebo wannan jajjagen nata ka zuba a kai, ka ɗora shi ya soya ta, da ta tafi za ta ja, ka sauke. Idan ka sauke sai ka tace ta, ka ɗanɗana zaitun ɗin za ka ji ɗaci. To wannan zaitun ɗin ka kawo zuma ka zuba, ka dinga shan cokali ɗaya, cokali ɗaya ko a rana ne, ka dinga shan cokali ɗaya tak. To duk barazanar da idanka yake yi na kamuwa, ka ga ba wai sa ta kai a idan ba, sha kawai za ka dinga yi. Akwai wani ɗaki a cikin ƙwaƙwalwarka da ake kiransa pineal gland, shine pineal body. Wani ruwa ne a cikinsa da Allah ya tara, wanda da zarar ka kwanta bacci, yanzu dare yayi, kana kwantawa shi zai dinga tsartuwar ruwa ina zubo ma a cikin ido, ana gyara idan, ana treating ɗin idan, ana gyara shi ta yadda zai zama da rana ta yi ka iya shiga cikin rana. In ba haka ba, da za a tsaye da shi a dakatar da waɗansu sinadarai, wallahi baka isa ka iya shiga cikin ranar nan ba, idan ka zai kama zagonyewa. Dan Allah ya halicci idanka da ruwan maiƙo. Allah ya zuba ruwan gishiri, ya sa ma wannan girar ta ido, ya sa ma makiftai, su suke tattara maka sanyi, amfaninsu su taimaki idanka da kariya na garjin kowane irin zafi, ta yadda idan zai zauna a cikin kwanciyar hankali. To wannan ruwan na aloe vera, wannan ruwan da kwakwalwar da wannan ɗakin ike tsartuwa, Allah ya kunshe shi a ciki. Wannan abin da za ka samu mai thyroid, thyroid shi ne wanda yake da makoko, idinga shansa yana shafawa, thyroid ɗin zai koma. Sannan thyroid ina fito da ido, idan za ka samu wannan ruwan ka dinga dangwalarsa kana gogawa a idanka, to wannan idan naka zai koma. Haka kuma yana wannan ruwan da ka soya wannan aloe vera ɗin da man zaitun, idan za ka kwanta ka ringa dangwalarsa da mushi kana sawa, in Allah ya yarda Allah zai tsare ka da manyan miyagun ƙwayoyin cututtukan da za su iya lalata idanka. Wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana. To shi sa alal haƙiƙa mu yi ƙoƙari mu koma kan asali wanda zai zama ya taimake mu, ya taimaki 'yan uwanmu.